Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Isa Rabi Ibrahim, Vice Chairman na ƙaramar hukumar Gwale a jam'iyyar NNPP Sabuwar Najeriya, jam'iyya mai kayan daɗi. Ina so ne amfani da wannan dama ne duba da irin abubuwan da suka faru, musamman a wannan lokaci na hutun ƙaramar babbar sallah, wanda jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo ya yi jawabai masu kyau, jawabai waɗanda suke masu ma'ana, kuma alhamdulillahi masu fahimta sun fahimta kuma sun san inda aka dosa. To amma ban yi mamaki ba duba da yadda na ji maganganu musamman ga waɗanda suke 'yan adawa, mutane waɗanda ba sa son ci gaban Najeriya, waɗanda ba sa son al'umma, waɗanda ba sa so wato su ga cewar al'umma sun fita daga cikin ƙangin da suke, suke jujjuya magana abin da ba shi aka yi ba, suna juya magana suna faɗar abin da ba haka yake ba. Amma ban yi mamaki ba, dama an ce ai hassada ga mai rabo taki ce, kuma sara da sassaƙa baya hana gamji toho. Duk yanda ka kai da son lallai lallai sai ka dakushe haske ko ka tare hasken rana, tafin hannu dai ba zai iya kare wannan haske ba. Magana Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso dai akan Ahmad Bola Tinubu dangane da tambaya da aka yi masa, ba wai shi ne ma ya zo da magana ta karan kansa ba. Ɗan jarida ya tambaye shi me zai ce dangane da Ahmed Bola Tinubu ko APC. Abin da yake magana cewar ba zai kushe shi ba, ba kuma dalili da ya sa ya kushe shi a matsayinsa na wanda ya san shi, abokinsa ne wanda suka yi gwamnati tare lokaci ɗaya. Shi yana gwamnan jihar Kano, shi kuma yana can yana gwamna a Lagos. Kuma kowa ya riga ya sani lokacin da Bola Tinubu ya yi ainihin gwamnansa na Lagos ya taimaki al'ummarsa. Ko da dai wani yana da wani personal issue dangane da 'yan arewa, to magana ta mutanensa, mutum ne wanda yake kishin mutanensa kuma ya yi wa mutanensa ayyukan da su sun yaba. So haka Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya faɗa. Kuma kamar yadda ka sani, duk musulmin kirki yana wa ɗan uwansa musulmi fatan alheri. Ko ma ba ma musulmi ba, mutum wanda yake mutum, Allah ya ce walaƙad karramna bani adama. Shi ainihin a matsayinsa na wanda yake ɗan siyasa kuma wanda yake musulmi, an tambaye shi me zai ce, ya ce yana masa fatan alheri. Amma bai kawo wani waje single point da zai ce a'a, na ce ni zan ajiye jam'iyyata ta NNPP, kamar yadda 'yan adawa magauta masu yi sharri suke faɗa cewar wai kuma ga zance yana ta yawo a gari, ana gaya mutanen da ba su gane ba, mutanen da ba su je makaranta ba, tunda ba da yaren Hausa yayi ba. To ana amfani da wannan dama ana yin abubuwa, kuma magana tana tasiri. Domin me? Sau da yawa na ji wasu mutane suna yawan tambaya ta, ana bugo min waya, wai shin da gaske ne za ku haɗe da ku? To me ina me haɗa kifi da kaska? Ai babu wani batu na a ce wai za a zo a haɗe da wani NNPP nan ita ce da APC. NNPP kowa ya riga ya sani sabuwar Najeriya, kuma aƙidar ta ta sha bamban da aƙidar APC, ta sha bamban da kullum abin da jagora yake faɗa akan waɗannan parties guda biyu. Magana yake ta cewar sun gaza kuma sun yi abubuwan da 'yan Najeriya suna Allah wadai da su, 'yan Najeriya ba sa tare da su. Ba magana ce ta a zo ana wani propaganda ana sharri, wanda na ga wasu fuskoki da yawa, wasu ma sun saje da mu, suna cewa su ba za su yarda da wannan tsari ba, kuma mun sani turo su aka yi. Wasu ma daga wani gida ne waɗanda ba su daɗe da rabuwa da mu ba kwanan nan, suke nuna cewar har yanzu suna tare da wai abin ciwo yake musu, don haka ba za su bi ba, ba za su yi kaza. To me haɗa mu da su? Daman can su sun ware suna can, mun bar su a PDP, sun tafi wani gida na wani tsohon mutum wanda daman can shi ya mutu a siyasa. Kuma suna ta yi mana zargi da maganganu na cewar a'a, in ma an zo an kafa sabuwar jam'iyya ba inda za mu je. Ƙarya muke ba. To yau mun zama third force a Najeriya. Magana ake ta Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, magana ake ta sabuwar Najeriya, wannan jam'iyyar tamu ta NNPP. To saboda haka ga masu sauraron irin waɗannan kalamai, su watsar da waɗannan kalamai a juji. Ba wata magana wadda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ko kusa ko alama wadda take cewar wai zai zo ya haɗe. Wannan ƙarya ne, zancen banza ne. Jam'iyyar da take ƙanshin ɗan goma, jam'iyyar da take ainihin functioning a Najeriya baki ɗaya, kowa yanzu kana magana magana yake kai, har 'yan adawa sun yarda da cewa ba su da wata barazana wadda ta wuce wannan jam'iyyar tamu. To saboda haka jama'a, ina so in ja hankali musamman mutanen da ake ruɗa, waɗanda ba sa sauraron labarai ko kuma ba sa fahimtar zance wato yanda ya dace. Magana ya yi mai kyau, kuma ko ni aka tambaya aka ce me zan ce da wane, ko da wane ne, zan ce ina masa fatan alheri. Ba laifi ba ne in ka ce ka ne mutum fatan alheri. Za ka ce ka ne mai fatan sharri ne? Ya faɗa ya ce Bola Tinubu abokinsa ne.
Kuma wannan abubuwa da ya zo, da a ce shi ba shi da wani fati ma, da sai ya zo ya taimake shi a matsayin sa na wanda yake ganin cewar mutumin kirki ne. Shi a wajen sa irin mu'amalar da suka yi da shi a gwamnati, ba mamaki ya ba shi shawarwari, shi ma ya ba shi shawarwari, sun yi abubuwa, sun yi achievement a wancan lokacin nasu. Harkoki da suka sha, duk inda ka kai da ƙin in ka je jihar Lagos ka san cewa suna yin aiki kuma sun yi abin da ya kamata. Kuma wannan mutumin jagabansu ne, ya yi abubuwan da ya dace. Suna bin sa kuma suna bin kuma in duk inda kai da ƙin jihar Kano ko da ƙin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ka yarda a regime ɗinsa ya yi abin da ya kamata. An yi ayyuka, an samar da tituna masu kyau, an samar da ingantattun gadoji, an samar da hasken wutar lantarki, an taimaki matasa, an taimaki mata masu haihuwa a asibiti. An yi dukkan abin da ya dace, mutane sun samu jari, 'yan kasuwa an tallafa musu. To saboda haka idan ya ce ya gano wani abu na alhairinsa a can gefe kuma da babu, wataƙila ya duba in babu shi, to mai biye masa zai iya cewa wannan bawan Allah ne. Me ya laifi a ciki? To amma mutane a daina ƙage a siyasa, a daina sharri, a daina faɗar maganganu waɗanda ba a yi su ba. Amma ban yi mamaki ba, wasu da yawa ba su je makaranta ba. Kuma ko magana ma ta karatu na addini, wani zaka ga yanda ya fahimci addinin, yanda zai fassara maganar ba wasu da yawa bakinsa yana jawo musu fitina. Mutum bai ce ba ka fassara masa, mutum ba haka yake nufi ba ka ce ya yake nufi. Shi yasa ko a ainihin addini, bayan an ko da ka iya karatu, kana jin Larabci, don baka je gaban malami ba, ba za ka gane abin da ake nufi ba. Sai ka je gaban malami, ko kai ka fi kowa, ko a Madina aka haife ka. Alƙur'ani shi kansa ba za ka iya fassara kawai ka je saboda kana ji, sai ka je gaban malamai. Shi yasa ake yin tafsiri. Saboda haka jama'a ku gane wannan ƙarya ce, zancen banza ne. Babu wata magana wadda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso wadda take alama da cewar wai za a zo a tafi a je a haɗe da wani. Me za mu yi da wani NNPP? Abar da ta riga ta mutu, ta zama mushe. Al'umma sun gaji, sun san sun gaza, sun sa mutane cikin ƙangi, cikin bala'i, cikin yanayi na tashin hankali. Komai ya ta'azzara, talaka yana nema ya ce ina ma ƙasa za ta tsage shiga saboda bayan da zai yi. Saboda haka babu maganar NNPP su haɗe da wani APC. Wannan zance ne na ƙarya, na ƙage, na adawa, na 'yan adawa, na kuma mutane wato waɗanda muke tare da su ko maƙiya. To jama'a, assalamu alaikum.